Zuwan Dr. Nasir Yusuf Gawuna kenan jihar Kano, wanda ya kasance tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tun dai bayan kammala zaɓen shekarar 2023 da kuma dambarwar wato a shari'ar gwamnan jihar Kano tsakanin Abba Kabiru Yusuf da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawunan, da kuma yadda za a iya cewa hankula suka karkata dangane da wannan shari'a da kotun ƙoli ta yi, wanda kuma a take za a iya cewa Dr. wato Nasir Yusuf Gawunan ya sha ƙasa a hannun Abba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuwa fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Zuwan da Nasir Yusuf Gawuna jihar Kano dai za a iya cewa ya bawa mutane mamaki da dama tun bayan kammala shari'ar gwamnan jihar Kano da kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamna Abba Kabiru Yusuf, inda kuma ya kayar da Nasir Yusuf Gawuna na APC. Za a iya cewa tun daga wannan lokaci da Nasir Yusuf Gawunan ya tare a Abuja, ba a sake jin ɗuriyarsa ba ko kuma batun dawowarsa jihar Kano. Sai dai da Nasir Yusuf Gawunan a jiya ya samu tarba ta musamman daga 'yan jam'iyyar APC na faɗin jihar Kano. Domin kuwa da Nasir Yusuf Gawunan ya shigo jihar Kano ne bayan karkare shari'a tsakaninsa da gwamna Abba Kabiru Yusuf, da kuma yadda za a iya cewa Abdullahi Umar Ganduje ya shigo Kano domin dai jajantawa da bawa sauran 'yan APC haƙuri. Sai dai kuma tun a wancan lokaci ba a hangi da Nasir Yusuf Gawuna a jihar Kano ba. Zuwan dai na Nasir Yusuf Gawuna jihar Kano Zuwan dai na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jihar Kano ya ba wa mutane da dama mamaki, musamman ma 'yan jam'iyyar ta APC da suka yi cincirin doruwan tarbar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mutane da dama dai na kallon cewa tamkar Gawunan ba zai samu kyakkyawar tarba irin wannan ba. Sai dai ya zuwa yanzu wasu na kallon cewa masoya na Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, musamman ma APC, karuwa suka daɗa yi, duk da dai jam'iyyar ta APC ta yi rashin wasu daga cikin 'ya'yayanta ciyamomin local government guda uku wanda suka fice daga jam'iyyar ta APC suka koma NNPP tafiyar gwamna Abba Kabiru Yusuf. Wannan dai za a iya cewa yanzu haka dai Gawunan sai dai ya tarbi shekarar 2027. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC dai da suka zargi rashin ƙoƙarin da Abdullahi Umar Ganduje, har yanzu dai za a iya cewa suna nan wato da haushin abin da ya faru na faɗuwarsu a shari'ar gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma Abdullahi Umar Gandujan wasu na kallon cewa yayi iyayensa wajen dawowa da kuma kawo wato kujerar hannun Nasiru Yusuf Gawuna. Kurum dai Allah subhanahu wata'ala ya gudanar da ikon sani akan wannan kujera. Domin haka Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya yi jawabin ɗaukar kaddara da cewa za su tarba zuwa shekara mai zuwa ta 2027 kenan.